Yau fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya koma sabo tsakanin arna da musulmi a garin Jos, bayan wani Very Dark Man ɗan kudancin Najeriya ya fito ƙuru-ƙuru ya kira ga 'yan uwansa lalle su ɗauki fansa. Sai dai wannan kiran da ya yi lalle ya ƙara jefa mutane cikin matsala, domin idan ba ku manta ba, baccin wa'incan 'yan ta'adda sun kawo hari, lalle sun kashe musulmi sun kuma kashe kiristoci. Lalle gwamnan Plateau ya ɗauki mataki inda ya ce lalle ya hana fita na tsawon kwana 2. To amma kuma baccin wannan doka da aka kafa, sai kuma Very Dark Man ya shigo wannan gari, ganin cewar lalle shi mutum ne mai fawa a cikin kiristoci, inda ya zo ya gaya ma arna 'yan uwansa cewa duk da aka buɗe hanya lalle su kama musulmi su ci gaba da kashewa, wanda kuma wannan doka tana ƙarewa. Haka wa'innan kiristoci suka bi umarnin Very Dark Man, inda suka kama mutanenmu suka ci gaba da kashewa, wanda kuma Aminu J Town ya fito ya kaca-kaca da Very Dark Man. Sannan kuma shi ma a yanzu ya kira ga 'yan uwansa musulmi duk inda suke a faɗin Najeriya, lalle duk inda kiristocin nan suka yunƙuro, to su ma fa su tashi su yunƙura, domin idan muka ce lalle za mu zauna ko da wani lokaci sai gwamnati ta ba mu kariya, to a ƙasar nan kowa ya san cewar hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin dai a arewacin Najeriya kowa ya san cewar 'yan ta'adda suna kai hare-hare, suna kama musulmi suna kashewa haka kawai kullum babu gaira babu dalili. Sannan kuma muna da jami'an tsaron 'yan sanda, akwai sojoji, akwai 'yan sa kai, amma kuma zaka ga ko da wani lokaci har yanzu an ƙi a ɗauki matakin da ya dace. Kuma su wa'innan kiristoci, ni ina ganin irin hare-haren da ake kaiwa a arewacin Najeriya, ni na tabbatar da a ce a yankin Jos ake kai irin wannan hare-hare, to lallai ina ganin ba su taɓa barin musulmi ko ɗaya ya zauna a garin Jos ba. Kuma faɗa ne wanda za a dinga yin sa ba a san yadda za a kammala wannan faɗa ba, domin idan ba ku manta ba, ita dai garin Jos jiha ce wacce take fama da rikicin ƙabilanci, kuma mafi yawanci wannan rikicin ƙabilancin ba wani abu ne yake jawo shi ba, a'a, su arna da suke garin Jos ganin cewa lallai sun fi musulmi yawa, to shi yasa kake ganin ɗan abu kaɗan da wasu sun zo sun yi musu laifi, ko da ba musulmai bane ba, kawai sai kaga sun faɗa kan musulmi da sara da suka, kuma sai su ɗauki wannan laifin su ce lalle nasu ne. Wannan kuma ba ƙaramin rashin adalci ne ba, domin mu nan a arewacin Najeriya irin hare-haren da ake kawowa akan musulmi, idan da a ce su yanzu musulmi su ma sun haka, duk lokacin da aka ce an kawo musu hari za su je su kama arna da sara da suka, to ni ina ganin lalle da su ma duk wani arnin da ke nan arewacin Najeriya da yanzu ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan yanki. Wanda kuma da dama kowa san cewa a wannan jihohi na arewacin Najeriya akwai ƙauyukun da dama wanda 'yan bindiga sun hana mutane su zauna ƙauyukun nan, saboda na farko idan sun zo sun kashe jama'a, sannan za su ƙona gidajensu, za kuma su ɗibo su su kai su daji inda za su buƙaci lalle sai an ba su miliyoyin kuɗi sannan su sake su, wanda kuma in ba a samu kuɗin nan aka ba su ba, wanda suka kama haka nan za su ɗauke su su kashe su. Kuma mutanen mu dole haka za su haƙuri, domin dai ko da wani lokaci dama ita gwamnati ita ta ɗauki alƙawari za ta kare dukiyoyin al'umma kuma za ta kare rayukansu. Sannan kuma idan ka fito kai kira gwamnati, wani lokaci ma sai ka ga abin ya zama matsala, domin yanzu irin wannan faifan bidiyo da Aminu J Town ya saka, lalle ba kowa ne zai fito ya saki irin wannan faifan bidiyon ya zauna lafiya ba, wanda za ka ga wani ya fito ya yi magana wadda bata kai na Aminu J Town ɗin nan ba, amma za ka ga cikin awa 24 duk inda yake DSS sun bi shi sun kama shi. Ko shi yanzu Aminu J Town ya ce lalle duk wanda bai kama shi ba ya dura mai zagi, saboda Aminu J Town kowa san cewar fitinanne ne a kafafen sada zumunta, kuma shi ba wanda ya bari tun da kan shugaban kasa har gwamna. Lalle in ya ga mutum ya yi wani abin da ba daidai ba, Aminu J Town bai jin tsoro, lalle zai fito ya gaya mashi gaskiya, sai dai in za a kama shi a kama shi. Kamar irin babban malamin addini ne Sheikh Bello Yabo, kuna ganin shi ma haka yake, lalle in zai ga wani abin da yake ba daidai ba wani shugaba yayi, to lalle zai fito kuma zai ga mai gaskiya, sai dai a kama shi. Wanda kuma Sheikh Bello Yabo kuna gani ko a so lokacin da tsohon gwamnan Kaduna yake mulki Nasiru El Rufai ya fito ya ga mai gaskiya, kuma a wannan lokaci yasa shi ma a kama shi inda aka tsare shi, wanda kuma a ƙarke sallah ya yi ta a cikin kurkuku ne, kamar da shi ma yanzu Nasiru El Rufai aka kama shi ma ya sallah a kurkuku. To ita dama haka rayuwa take, duk lokacin da ka samu dama lalle ka cuci wani, to kai ma wani zai samu dama ya cuce ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Very Dark Man ya saka Kiristocin Jos yau sun tara musulmai sun kashe su. Very Dark Man ya ce wa Kiristocin Jos duk wanda ya tsallako muku ku kashe shi. A yau kuma da safe an buɗe gari kuma sun aiwatar da abin da ya saka su. Ku ji wannan bayanin.
To the people of Rukuba, enough, enough. Anybody wey you see wey cross your path, kill am.
Wannan shine abin da Very Dark Man ya je ya faɗa a unguwar Rukuba.
A matsayin shi na mutumin da a arewacin Najeriya muke ganin yana da mahimmanci, amma Najeriya gaba ɗaya. A matsayin ka na mutumin da duk abin da ya faru kakan je ka nuna wa mutane cewa kana tare da talakawa, ya kamata da ka je cikin 'yan uwanka Kiristoci ka gaya musu wannan maganan? Ya kamata a matsayin ka na wanda ka fi su yawon buɗe ido, kake zuwa wajajen da ake kashe mutane, 'yan bandit, Boko Haram sun sa bom, kaje kaza ya faru, kaje, kai da kanka ka san cewa cikakken musulmi wanda yake bin koyarwar Islama babu inda zai iya zuwa ya kashe wani mutum domin biyan bukatarsa. Da kanka Very Dark Man ka sani, amma da ke wannan Very Dark Man ɗin kai ma tsinanne ne dan mai cin uwarka, har kana zuwa kana gaya musu duk wanda ya tsallako su kashe shi. To yau da safe musulmai sun tsallaka kuma sun kashe, buƙatar ka ta biya ko? Bukatar ka ta biya. Yau da wani musulmi ne cikin mutanen mu yayi wannan maganan, da yanzu Kiristoci da kafirai suna ta kafe suna cewa gwamnati ta kama shi, yana tare zaune tsaye, yana kaza. Okay, mu musulmai mu ne ba mu da yanci da baki, mu ne ba mu isa mu fito mu faɗi ra'ayinmu ba, saboda mu uban wani ne ya siya mana waya ko yake sa mana data. Amma kafirai suna da damar da za su kashe mutum su yi bidiyo su nuna, suna da damar da za su yi bidiyo su ce 'yan ta'adda ne, mu su ci banza. Mu idan mun faɗa a kansu a ce za a kama mu. Duk uban da ya kasa kama mu ko ya jima ya jima duk kutuman bura uba. Kuna ku suna da damar da za su ce a yi ta'addanci kuma a yi. A yau ba wanda zai kama Very Dark Man, kuma ya faɗa ya ce duk wanda ya tsallako su buge shi. Kuma yau da safe ga abin da ya faru a Jos, an tsallaka kuma sun buge mana mutane, amma shi ya ci banza saboda ku ne shafaffu da mai. Najeriya ta ku ce ku kaɗai. Kuma musulman Jos, duk wanda ya zo muku da makami ko ya taɓa naku, ku ci gindin uwarsa. Ni nake gaya muku wannan. Duk wanda ya kashe muku naku, ku kama shi ku ci gutsun uwarsa, shi ma ku kashe shi. Rai bai fi rai ba. Yadda nasa suke da damar fitowa su ce a yi, a yi, haka mu ma ƴan uwanmu musulmai muna da damar da duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa. Duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa ku kashe shi. Yadda suke da power cewa a kashe ba abin da gwamnati za ta musu, wallahi tallahi mu ma sai mun faɗa. Idan mutum ya fasa kama mu, ka kai mu gidan yarin da babu makulli dan durin uwarka ka rufe mu. Daga duniya sai lahira ne. Mu jiran tashin alkiyama muke a wannan duniya, ba abin da muke buƙata. Shegu tsinannu. Very Dark Man, zaka ci gutsun uwarka, zaka ci uwarka, zaka ci uwarka. In ma bai jin Hausa ku fassara masa, ya san me ake nufi da uwa. Uwarka ya ka ciwa moda dan durin uwarka.